Mu daga cikin matsalar mu rashin girmama jagorancinmu, rashin mai da al'amuranmu, kuma ba yanda za a yi mu ci nasara. Ba muna tsarkake zatiya na wani mutum a shishi kaɗai ba, amma dole a tsarkake kuma hanyar da ita ce asalin al'umma. Idan al'umma ta zauna ba jagoranci, ba shugabanci, ba ranar da za ta taɓa cin nasara, ba ranar da za ta taɓa ci. In ni ina ga sai abin da ni nake so na yadda da shi, dole abin da nake ga dan na isa in faɗa, kila zan iya karanta in fassara, mutane za su saurare ni, zan iya bayani in zalaka a magana, a ji a ce kaza ne. Wannan ba shine maslaha ba fa, wannan ba shine maslaha ba. In har kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya, to dole zaka tausaya ma al'ummarsa. Dole, eh gaskiya ne. In dai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai son ka da shi ta gaskiya ne, to wallahi dole ka ji tausayin al'ummarsa. Kuma daga cikin tausayin al'ummarsa ka rarraba su akan abin da Allah bai raba su ba. In wani abu ne da shari'a ta ja layi, sai ka ja layi, ba matsala ba ne, wannan daidai ne. Amma ba yanda za a yi maganan ganin wata, dole sai da jagoranci a cikinsa, dole sai da shugabanci. A wannan gaban kowane ne kai fa baka da yancin ka bugi kirjinka ka ce kai kaza ne, in dai fa za ka yi wa kanka adalci, kuma in za ka ji tsoron Allah da dan shi za ka yi azumi. Kuma za ka ga ba a damuwa da wasu abubuwa na ibada a sa mutane sai, amma an damu da rikici. Mu matsalan mu kenan. Kuma so da yawa sai mu ta rikici, mu ta tafka bala'in rikici akan abin da ma asalin shi base ɗin shi, asalin shi ma bai da ƙarfi. Azumin Arafa ya faɗo ran Asabar, an yi sallan idi ran Juma'a, ya batun idi biyu, duk fannin za ka ta ji ana ta rikici, kai ta ji kamar za a ɗauki makami a daki juna ko a kafirta juna, wanda asalin su so a shari'a duk ka je ka dawo nafila ce. Shine fa ba wani abu ne fa na wajibin tursasawa. Malamai suka ce duk matsalar da saɓani ya ƙarfi a cikinta, to ita akan ta ba ta da ƙarfi. Saboda da tana da ƙarfi, yanzu za a zo a yi zayayya akan sallah, wani zai rikicin za a yi sallar magariba ko kuwa za a yi ba, ba za ka taɓa ji ba, saboda mai matsala ce mai ƙarfi, Allah ya riga ya faɗe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shikenan ba kes. To in ka ji har an baka daman kai ka faɗa, wane ya faɗa, abun ba mai ƙarfi ba ne. Da mai ƙarfi ne tuni za a share ku a wuce wurin. Ko ka taɓa jin an yi istilahi ko istinbadi a babin aƙida? Ba za ka ji ba. To wannan gaba ce da ya kamata don Allah mu ji tsoron Allah a cikinsa, mu tausaya ma kawunan mu. Shi babban abin da rayuwa take nema shine fa yin aiki domin Allah. Ka yi aikin da Allah zai amsa. Idan kana jin kana da wani bincike ko wani ilimi wanda ya fi na waɗanda kila ka raina masu waɗanda suke yi, to ka yi rubutu mana kasa, ai ba mala'iku ba ne ko? Ka rubuta ka je ka same su, su ma da kan suna faɗan lambobinsu, kuma ka san inda suke. Kuma inda gaske don Allah kake, ya za ka zo midiya kana walakanta shugabanka, kana tozarta al'ummarka? Me riban ka? Me riba? Wallahi ko kana jin da amfani, cutar wanda kai yafi amfanin yawa. Cutar wanda kai yafi amfanin yawa. Ko ba maslaha ba ne a shari'a ka zo ka kawo fitinar da tafi ƙarfin abin da kake gani kai maslaha ne, ba abin nan ba ne. Yanzu ba an ta rikici an ce Boko Haram bo, yanzu mutane 100,000 da aka kashe, me riba da aka ci, me ƙarshe, me aka ci, me ya canza? Ba abin da zai canza, ba abin da zai canza. Haka duk rubutun da zaka yi, duk ihun da zaka yi, bala'in gaba da adawa ma kake sawa. Kuma shi dan adam ba mutumin da ke so a attacking personality ɗinsa. Ku riƙe wannan. Duk mutumin da zaka rinka harin shi, ka karya shi, ko ka kashe mai hanya abinci, ko ka walakanta matsayin shi, wallahi ba za ku zauna lafiya da shi ba. Wallahi ba za ku zauna lafiya da shi ba. Duk mutumin da ka toshe ma hanya abinci zai iya da ya mutu ba, zai iya da ya mutu. To wannan gaskiya ya kamata mu ji tsoron Allah a wannan babin. Waɗanda suke faɗa kenan. Haka mu ma mabiya, haka mu ma mabiya. Wani sai buɗe baki ya zagi, kuma in ka bashi alƙalami ba zai iya rubutu ta hagu ko ta dama ba, ko sunan shi sai ka ci gyaran shi da kuskure. To amma kuma sai buɗe baki ya zagi shugaba, ya zagi wanda ya shekaru a cikin ilimi. Da yawan abubuwan da ake faɗa abu ne fa na ilimi ba, abu ne na ilimi. Ƙaramin misali, ba ni ba ina tsarkakewa ba ne, amma dai ni na san maslaha yana cikin mu koma ga jagoranci da shugabancinmu. Ni na san wannan shine maslaha, shine abin da na imani da shi har gaban Allah zan iya tsayuwa a kansa, saboda akalla ni na san me ake yi daidai gwargwado. Ko a nan Kaduna da ake magana, akwai fa inda fa ba fa a Ramadana kaɗai ba, duk watan duniya da ka sani fa sai an fita wajen gari fa, can ƙarshen sun riga, sannan fa an hau saman tsauni. Har a lokacin da ake da matsalar tsaro akwai sanda sai an haɗa da 'yan sanda da kaza an hau fa an duba wata fa. Kai kana nan kana danna wayanka ko kana shagon kasuwarka.
Sai kuma an zo an faɗa abu kuma kai ta zagin mutane. Kai baka fita an yi da kai ba, kai baka yi karatun nan ka zama mai ilimi a fannin ba, amma kuma sai zagi. To me riban ka a zagi kuma? In ka zagi wani, me riba? Dan Allah, me riba a cikin zagi? Allah sallallahu alaihi ya faɗi mumini ba mai zage-zage ba. Idan abin da ka ga an yi ba daidai ba ne, in ka haifu a ilimi, ka yi rubutu mana ka faɗa, ka faɗa. Amma zagi bai da abin nan. Saɓani abu ne da mutane ba sa rabuwa a cikinsa. Ni ba ina cewa ka ai saɓani ba ne, amma saɓani yana da ladubbansa, yana da ladubba. Kuma in shugabanci ya shiga, ya kamata jama'a su yi haƙuri, ya kamata jama'a su yi haƙuri, a maida al'amari zuwa ga asalinsa. Ko ma menene, in ka sallama ana bi a hankali. Allah bai ce dole sai a lokacin ka za a samu gyara ba, ba sharaɗi ba ne ba kuwa na alƙawarin da Allah. Ko gani kake kuskure ake, Allah bai ce dole a lokacin ka za a yi gyara ba, kila sai a lokacin jikan kama. Ko ma dai wanne ne a tsira shine fatan mu. Allah ya taimake mu.